السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, ina muku maraba da haɗuwa da mu a ci gaba da darasi da muka fara a kan jagorancin khalifa na farko daga cikin halifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Abubakar. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun yi bayani akan isharori da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a cikin Alƙur'ani dangane da jagoranci na Abubakar, kamar yadda malamai suka fitar da haka. Sannan muka zo muka fara karanto hadithai waɗanda suke ƙunshe da isharori da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi cewar wanda zai zama jagora bayansa na musulmai shine Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Mun karanta hadithai guda biyu wanda hadithan ƙarara suna gwada cewar Annabi na nuna wanda zai zama jagora bayansa shine Abubakar. To yau za mu ɗora a kan inda muka tsaya a wancan darasi da ya gabata. Hadithi na gaba da za mu karanta wanda ya ƙunshi ishara dangane da jagoranci da Abubakar ya riga ya gabatar na musulmai shine hadithin da Bukhari da Muslim suka fitar da shi, wanda aka samo daga Abu Huraira. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa sami'tun nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul baina ana na'imun ra'aitu baina ana na'imun ra'aituni ala qalibin alaiha dalwun fanaza'tu minha ma sha Allah thumma akhadhaha ibn Abi Quhafa فنزع بها ذنوبا أو ذنوبين وفي نزعه ضعف والله يغفر له ثم استحالت غربا فأخذها ابن الخطاب فلم أرى أبقريا من الناس يفري فرية حتى ضرب الناس بعطن. Wannan hadithi, kamar yadda bayani ya gabata, Bukhari da Muslim sun fitar da shi, ko shakka babu akan ingancin hadithi din. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabbansa, ya ce wata rana na kasance a cikin bacci, sai na yi mafarki cewa gani nan ina tsaye akan wata rijiya. Mafarkin annabawa wahayi ne. Idan annabi ya yi mafarki, to Allah ne masa wahayi ya aiwatar da abun da ya gani cikin wannan mafarki ɗin. Wannan dalilai da dama sun nuna haka a cikin Alƙur'ani dangane da annabawan da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mun duba kissan Annabi Yusufa alaihi salam, za mu ga mafarkin da ya yi, ya ba wa mahaifinsa labari. Mahaifin nasa ya fassara masa wannan mafarki ɗin, kuma abun ya faru kamar yadda ya gani cikin wannan mafarki nasa. Suratu Yusuf ta ƙunshi kissan Annabi Yusuf dangane da mafarkinsa da ya yi da abin da ya ta kaiwa da kawowa har zuwa lokacin da mafarkin ya faru ƙarara kamar yadda ya gani a cikin baccinsa. Sannan kuma kissar Annabi Ibrahimu alaihi salam, shi ma tsakaninsa da ɗansa Ismail, a zance mafi rinjaye ya gani cikin bacci cewa gashi yana yanka Ɗansa Annabi Ismail alaihi salam. A cikin Alƙur'ani Allah ya ba mu labari, Annabi Ibrahim yake cewa: "Ya bunai, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara." Ya ce: "Ya ɗana, ya ɗan ɗana, lallai fani na gani cikin bacci na cewa gashi nan ina yanka ka. To me kake gani?" Yake neman shawarin ɗansa Ismail. Ɗansa Ismail da ya tashi amsa masa sai ce: "Ya abati fa'al ma Umar, ka aikata abin da aka umurce ka ka aikata." Kaga wannan yake gwada menene kenan? Mafarkin annabawa wahayi ne, idan sun gani dole su aiwatar da shi kamar yadda suka gani. Annabi Ismail ya ce masa: "Satajiduni insha Allahu minas sabirina, lallai za ka same ni daga cikin masu haƙuri." To Annabi anan sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari wa sahabbansa, ya ce: "Wata ran na kasance a cikin bacci, sai na ganni ina tsaye a kan wata rijiya." Ƙalib rijiya ce wacce ba a ɗaure bakinta ba, ba a sa duwatsu an gina bakinta an ɗaure ba, ita ce ake cewa alƙalib, kamar yadda malamai suka yi bayani. Annabi ya ce ya gan shi a kan wannan rijiya yana tsaye. Ya ce: "Fanaza'tu minha ma sha Allah, sai na ja ruwa a kan wannan rijiya gwargwadon abin da Allah ya nufe ni zan ja." Wato yi Annabi ya ta jan ruwa a wannan rijiya ɗin gwargwadon iyakan adadin yadda Allah ya nufe shi zai ja ruwa a wannan rijiya ɗin. Ya ce: "Thumma akhadha ibnu Abi Quhafa, sai ɗan Abu Quhafa ya karɓi wannan aiki nawa na jan ruwa a wannan rijiya ɗin." A riwayar Muslim da kuma wata riwaya daga cikin riwayoyin Bukhari, ya akwai ƙarin lafazin liyurawwihani, thumma akhadha ibnu Abi Quhafa liyurawwihani, sai ɗan Abu Quhafa ya karɓi wannan aiki nawa na jan ruwa a wannan rijiya ɗin don ya hutar da ni. Alqadi Iyad malami ne na hadithi kuma malami ne na tarihi, ya rasu shekara na 544. Yake faɗi a cikin littafinsa Ikmalul Mu'lim bi Fawa'idi Muslim, ƙarƙashin wannan hadithi ɗin ya ce: "Fihi tambihun ala niyabatihi anhu wa khilafatihi ba'dahu." Ya ce ƙarƙashin wannan hadithi za mu ciro cewar akwai faɗakarwa dangane da me niyaba, wakilcin Abubakar da zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma khalifa da zai zama bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce yana tsaikar rijiya yana jan ruwa kamar yadda ya gani a mafarki, sai ɗan Abu Quhafa shine Abubakar. Abu Quhafa sunansa Umara, kamar yadda malamai na tarihi suka faɗi, sunansa Umara, kuma sahabi ne, ya musulunta, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya mutu akan musulunci. Sahabi ne, ɗansa Abubakar sahabi ne, jikokinsa su ma sahabbai ne. Annabi ya ce yana tsaye kan wannan rijiya yana jan ruwa, sai ɗan Abu Quhafa ya zo ya karɓa. Shine wa kenan? Shine Abubakar. Ya ce fa naza biha zanuban aw zanubain. Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, da ya karɓi jan ruwa a gurin Annabi daga wannan rijiyan, sai ya ja guga biyu ko kuma guga ɗaya. Wato ya ja ruwa a wannan rijiyan guga ɗaya ko guga biyu. An ce zanub, kamar yadda malamai suka fassara, huwa dalul mumtali, shine guga wanda yake cike da ruwa, shi ake cewa azzanub. To Abubakar da ya karɓa a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ja guga ɗaya a wannan rijiya ɗin ko kuma guga biyu. Malamai suka ce zanuban au zanubain ɗin nan shakka ne daga gurin wanda rawin hadisi ɗin yana kokonto, in ma Annabi ya ce ya ja guga ɗaya ko kuma Annabi ya ce ya ja guga biyu. In ma Annabi cewa ya yi fanaza a biha zanuban, kawai abin da Annabi ya faɗi kenan. Abubakar da ya karɓa sai ya ja guga ɗaya, ko kuma Annabi ya ce fanaza a biha zanubain, wato rawin ya yi shakka, wanda ya rawaito hadithi ɗin yana kokonto, kamar in ma ko Annabi ya ce Abubakar guga ɗaya ya ja a wannan rijiyan ko kuma guga biyu, yana kokonto. To me Annabi ke nufi da wannan mafarki nasa? Qadi Iyad Cikin littafinsa sharhin Sahihu Muslim, Al-Mu'lim bi Fawaid Muslim, yake cewa wa dhikru naz'i Abi Bakrin dhanuban aw dhanubain isharatun ila sini khilafatihi. Ambato da annabi yayi cikin wannan hadithi cewa Abubakar ya ja ruwa a wannan rijiya ɗin guga ɗaya ko guga biyu, ishara ne zuwa ga shekarun da Abubakar yayi yana jagoranci na musulmai. Shi yasa aka ce zai iya yiwuwa wannan cewa da aka yi ya ja guga ɗaya ko guga biyu shakka ne daga shi marawaicin wannan hadithi ɗin. Qadi Iyad ya ce abin da ya fi inganci shine yana ga abin da ya fi inganci a ce guga biyu ya ja, saboda shekarun da Abubakar ya yana jagoranci yana khalifa shekara 2 ne. Kaga kenan abin da zai fi tafiya daidai da ma'anan da ake so a fitar a wannan hadithi din, fa naza biha dhanubai, Abubakar sai ya ja guga biyu a wannan rijiya din. Abin da annabi yake so ya bayyana a nan, Abubakar da ya zo ya karɓi jagoranci a gun annabi bayan rasuwan annabi sallallahu alaihi wasallam shekara nawa yayi? Shekara 2. To sai aka yi ishara da jan ruwa a wannan rijiya din da cewa ya ja sau biyu, aka faɗi adadin iya shekarun da ya yi, shine adadin iya wannan ruwan da ya ja, sai aka kamanta shi da shekaru da Abubakar ya yi yana jagoranci na musulmai. Sai dai wani daga cikin malamai na hadithi, Al-Mubarak Fori, wanda ya sharhin Jami'u Tirmidhi, Tuhfatul Ahwazi bi sharhi Jami'u Tirmidhi, yake cewa wannan ba za a sallama ma wannan magana ba, cewa shakka ne daga gurin marawaicin hadithi din cewa Abubakar ya ja guga ɗaya ko guga biyu. Ya ce shi abin da ya fi gani ya fi tafiya daidai a wannan ɓangare, abin da za a fassara wannan lafazi da shi shine ana so a gwada iya ayyukan da Abubakar ya yi wajen cin garuruka da yaƙi. Abin nufi garurukan da ya ci da yaƙi ba su fi biyu ba. To amma dai maganan da ya gabata na farko shi ya fi kusa da ma'anan hadithi ɗin, cewa Abubakar ya karɓi jan ruwa daga gurin annabi a wannan rijiya sai ya ja guga biyu. Abin nufi sai ya ɗau shekara 2 yana jagoranci bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya ce wa fi naz'ihi da'af, amma a jan ruwan da Abubakar ya yi, Allah ya ƙara masa yarda, akwai rauni. Watakil wanda ke sauraro ya ce, ah, to kenan Abubakar akwai rauni cikin jagorancinsa. Ba haka annabi yake nufi ba. Malamai sun yi ƙoƙarin fassara mana wane irin rauni annabi ke nufi a nan. Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, yake cewa da annabi ya yi a jan ruwan da Abubakar ya yi a wannan rijiya akwai rauni, ishara ne annabi yake yi dangane da ƙarancin kwanaki ko shekaru da Abubakar ya yi yana jagoranci, sannan kuma ƙarancin garuruka da aka buɗe. Zamanin Abubakar ba a buɗe garuruka da yawa ba, kamar yadda muka sani, kamar yadda bayani ya gabata a baya. Abubakar ya shagaltu da me? Yaƙan wanda suka yi ridda suka bar addinin musulunci, da kuma wanda suke ikirarin cewa su annabawa ne. Wannan duk shi ya cinye lokacin Abubakar, bai samu dama ya ƙara shiga garurukan kafirai don ya shigar da addinin musulunci ba. To shine abin da annabi ke nufi a nan, cewa wa fi naz'ihi da'af, cikin jan ruwan da Abubakar ya yi a wannan rijiya akwai rauni. Abin nufi akwai ƙarancin buɗe garuruka na kafirai, ƙarancin shigar da musulunci saboda ƙarancin mudda da Abubakar ya yi na farko kenan. Na biyu kuma shagaltuwa da ya yi wajen yaƙan waɗanda suka bar addinin musulunci. Wannan su ne dalilai guda biyu da suka sa Abubakar bai samu ya buɗe sauran garuruka na kafirai ya shigar da musulunci ba. Ba wai raunin zai koma kan Abubakar ba ne, a yanayi da ya samu kansa a ciki bayan rasuwan annabi, ƙabilu duk sun yi ridda, garuruka da yawa sun bar addinin musulunci, sai garuruka guda uku kamar yadda bayani ya gabata a baya. Ya ga dole ne ya yi ƙoƙarin maido da su kan addinin musulunci. Wasu kuma sun hana zakka, kaga nau'ukan mutane da yawa. Wannan ya hana shi ya yi ta shigar da addinin musulunci cikin garuruka. Shine abin da annabi ke nufi a wannan guri cewa wa fi naz'ihi da'af. Qadi Iyad yake cewa hadha laysa anna dhalika mimma hatta min fadlihi wa athbata fadla Umar alaihi. Wannan bayani da annabi yayi cewa cikin Jan ruwan da Abubakar ya yi akwai rauni, ba wai yana gwada cewa falalan Abubakar ya yi ƙasa ba ne, sannan kuma Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya fi Abubakar falala. Ba wai haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Kawai Annabi yana so bayani akan hali na jagorancin Abubakar da kuma hali na jagorancin Umar, Allah yarda da su gaba ɗaya. Al-Imamul Qurtubi shi ma malami ne na hadithi, ya rasu shekara na 656 bayan hijira. Yake cewa abinda Annabi ke nufi cewa a jan ruwan da Abubakar ya yi a wannan rijiya akwai rauni, Annabi yana so ya gwada ƙarancin buɗe garuruka na kafirai a shigar da addinin Musulunci. Shine abin da Annabi ke nufi, ba wai raunin yana komawa kan Abubakar ba ne, Allah yarda da shi. Sannan kuma hakan ba wai tawaya ba ne wa Abubakar ko kuma rage falalan Abubakar ba ne, kamar yadda muka riga muka sani, ko kuma nuna ƙarancin himman Abubakar, duk ba haka ba ne. Kawai Annabi yana so ya siffanta mana yanayin jagorancin Abubakar ne, ƙarancin mudda da ya yi, lokaci da ya yana jagoranci, sa'an nan kuma shagaltuwa da ya yi da yakan wanda suka bar addinin Musulunci. Wannan shine abin da Annabi yake so ya yi ishara a wannan guri ɗin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahu yaghfiru lahu, Allah zai gafarta wa Abubakar. Har yanzu wani zai tsammani cewa Abubakar laifi yayi, Annabi yake cewa Allah zai gafarta masa. Ko kusa, ba wai laifi yayi ba wanda har ake cewa Allah zai gafarta masa. Abubakar mun sani lallai ba ma'asumi bane, zai iya yin kuskure, amma wannan hadisi ba wai Annabi na so ya gwada Abubakar ya kuskure bane Allah zai gafarta masa. Wannan kalma ce da Larabawa suka saba suke amfani da ita don ƙarfafa maganansu. Sukan ce if alkaza Allahu yaghfir lak, aikata kaza Allah zai gafarta maka, ko da ku baka yi laifi ba. Wannan Larabawa, wanda ya san harshe na Larabawa ya san suna amfani da wannan, wani aikata kaza Allah zai gafarta maka. Wannan ɗabi'a ce ta magana ta Larabawa, sun saba suna amfani da wannan. Shi yasa Imamul Qurtubi Abul Abbas, wanda ya rasu shekara na 656, a cikin littafinsa Sharhin Muslim yake cewa la yadhunnu jahilun bi hali Abi Bakr radiyallahu an anna hadha al-istighfara li Abi Bakr kana li dhanbin sadara an aw li taqsirin hasala min, idh laysa fil manami ma yadullu ala shay'in min dhalik, wa innama hadha di'amun lil kalam wa silatun lahu, وأنها كانت كلمة يقولها المسلمون افعل كذا والله يغفر لك، وهذا نحو قولهم تربت يمينك أو تربت يداك إلى آخره. إمام القرطبي yake cewa kada jahili yayi tsammani cewa wai gafaran nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah zai yi wa Abubakar, kar jahili yayi tsammani cewar wai saboda zunubi ne da Abubakar ya aikata Annabi ke cewa Allah zai masa gafara. Ba haka bane, in ji Qurtubi. Ko kuma wani tawaya ne ya faru daga Abubakar, ya tauye wani abu da ya kamata a ce ya cin masa ko ya cika tashi, Abubakar ya tauye. Kar jahili ya yi tsammanin haka. Ya ce saboda a cikin mafarkin da Annabi ke ba da labari babu wani lafazi da ya nuna hakan cewa ga wani aiki da Abubakar ya aikata na kuskure wanda Annabi ya masa addu'a ko ya nemi gafara, Allah ya masa gafara, ya nema masa gafara. Babu a cikin lafazin hadithi ɗin, ko kusa babu. Ya ce kawai ƙarfafa magana ne wanda Larabawa suka saba suke yi wa maganansu, aikata kaza Allah zai gafarta maka, kamar yadda ake cewa taribat yadak. Wannan kalma ce wacce Laraba sun saba suna amfani da shi, alaika bi zatid din taribat yadak. Lokacin da Annabi ke bayyana irin macen da ya kamata a aura, ƙarshe sai ce alaika bi zatid dini taribat yadak. Wannan irin wannan kenan abin nufi, yayi kama da faɗin da Annabi yayi anan cewa wallahu yaghfiru lahu, ba wai dan wani zunubi bane da yayi. Sai Annabi ya ci gaba da cewa thumma stahalat gharban. To bayan Abubakar ya ja guga biyu daga wannan rijiya, sai wannan gugan sai ta rikide ta daga ƴar ƙarama sai ta zama babba. Gharban Abin nufi guga mai girma. Wa huwa ad-dalwul azim, ad-dalwul azim al-muttakhadh min juludil baqar, shine kaman yadda aini ya fassara garban. Wato Abubakar ya ja ruwa guga biyu daga wannan rijiya din, sai wannan gugan sai ta rikide ta juye ta zama babbar guga. Da ta zama babbar guga, fa akhadha Ibn al-Khattab falam ara abqariyan yafri fariya. Lokacin da ta rikide ta zama guga katotuwa, sai dan Khattab ya karɓa, shine Umar kenan, Allah ya kara masa yarda. Da tana nan a ƴar karamarta, Abubakar ya ja guga biyu, bayan ya ja biyu sai ta rikide sai ta zama katotuwar guga. Sai Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya karɓi wannan ƙatotuwar gugan ya ci gaba da jan ruwa a wannan rijiya ɗin. Annabi ya ce falam ara abqariyan, ban taɓa ganin abqari ba. In an ce al'abqaru shine alkamilul hadiqu fi ilmi, wannan shine ma'anansa a kalmar Larabci. Ban taɓa ganin mai hazaƙa, mai zurfin tunani kaman Umar ba, in ji Annabi. Amma abin da Annabi ke nufi a nan shine shugaba. Ban taɓa ganin shugaba wanda yake aiki kyakkyawan aiki wanda ya kai makwara ba kaman irin Umar. Annabi ya ce ban taɓa ganin irin wannan ba. Falam ara abqariyan ya firi fariya, ban taɓa ganin shugaba wanda yake aikinsa cikakken aiki, kyakkyawan aiki wanda ya kai iyaka ya kai makwara ba kaman irin aikin Umar. Me Annabi yake so ya gwada a nan? Yana so ya gwada tsayin mudda da lokaci da Umar yayi yana jagoranci na musulmai, da kuma yanda ya shigar da musulunci cikin garuruka daban-daban wanda da garurukan kafirai ne. Umar ya kai kawo wajen me shigar da musulunci. Shine abin da Annabi ke nufi cewa bai taɓa ganin shugaba wanda yake aiki kyakkyawan aiki wanda ya kai iyaka ya kai makwara aiki abun burgewa irin na Umar ba, saboda tsayin lokaci da ya samu yana jagoranci, kusan ya ɗau shekara 9 yana jagorancin musulmai. Kaga tsakanin shekarun da ya yi da shekarun da Abubakar ya yi akwai bambanci, bambancin har shekara 7. Kaga kenan ayyukan da zai yi dole za su fi ayyukan da Abubakar ya yi saboda ƙarancin shekarun da Abubakar ya yi. Ya ɗau lokaci yana jagoranci. Sannan kuma matsalan da Abubakar ya samu bayan rasuwan Annabi na wanda suka yi ridda suka bar musulunci, Umar bai same shi ba. Abubakar ya share masa fage, Abubakar ya sa masa ginshiki na jagoranci. Kamar yanzu kawai ya samu gangara ne ta gangarawa. Abubakar ya sha wahala ya cimma masu ridda wanda suka hana zakka, su ma ya cin musu, ya sa su dole suka dawo suna ba da zakka. Sannan wanda suka yi ikirarin annabawa ne duk ya gama da su. To bayan nan kuma sai Allah ya ɗauki rayuwansa da ya fara tura musulmai su je su fara shigar da addinin musulunci garurukan kafirai a ƙasar Sham da kuma ƙasar Iraki. To kaga lokacin ne kuma Allah ya ɗauki rayuwansa. Umar da ya zo ai kaman an share masa hanya, Allah ya ƙara masa yarda. Kaga yanzu gangara kawai zai ta yi. To shi yasa Annabi ya siffanta yanayin jagorancinsa, yanayin kilafancinsa da cewa yanayi ne kyakkyawa, yanayi ne abun burgewa, yanayi ne wanda yake mai ƙayatarwa, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce hatta daraban nasu bi aqal, hatta daraban nasu bi aqal. Abin nufi har sai da mutane suka sha, suka ƙoshi, suka gamsu, suka shayar da raƙumansu. Tunda yanzu raƙumansu, tunda yanzu ana magana ne akan jan ruwa a rijiya ko? To wannan jan ruwan da Umar yake yi da wannan ƙatotuwar guga, wannan aiki nasa abin burgewa, kamar yadda Annabi ya siffanta wannan aiki cewa aiki ne abin ƙayatarwa, abin burgewa wanda ya kai makwara. Saboda wannan aiki nasa, kyan wannan aiki nasa ya sa mutane suka sha, suka ƙoshi, suka gamsu, har suka shayar da raƙumansu, suka kai su inda suke zama su huta. Al'aqal, kamar yadda malamai suke faɗi, shine gurin da ake zuwa a ajiye raƙuma bayan an shayar da su ruwa sun ƙoshi, su je su kwanta su huta. Wato har sai da mutane suka sha, suka gamsu, suka shayar da raƙumansu, su ma raƙuman suka gamsu, suka kai su sansanin su inda suke hutawa. Me Annabi yake so ya gwada a nan? Malamai sun yi ta ƙoƙarin fitar mana abin da Annabi ke so ya gwada a nan. Imamu Suyuti A cikin sharhin Muslim da ya yi, ya ce: fi hadhihi isharatun ila ittisa'il islami fi khilafati Umara wa katharati futuhati wal ghanaim fi zamani. Ya ce a wannan ishara da Annabi yake yi, yana gwada faɗi da musulunci ya yi, watsuwa da musulunci ya yi, bai takaita a Jaziratul Arab ba fakat, bai takaita a jazirar Larabawa ba kawai, a'a, ya watsu, ya fita garuruka daban-daban ya shiga. Sannan kuma yana gwada yawan futuhat da aka samu a zamanin Umar, wato yaƙuƙuwa da aka yi, ana cin garuruka daban-daban da yaƙi, ana shigar da musulunci, ana mai da garurukan su zama garurukan musulmai wanda da na kafirai ne. Shine abin da Annabi yake so ya ishara a nan. Da kuma yawan ganima da aka samu, daular musulunci ta zama ganiya, wato mawadaciya, kuɗi ya shigo mata sosai. Shine abin da Annabi yake so ya yi bayani a nan. Ƙarƙashin wannan hadithi za mu ɗebi fa'idoji da dama. Fa'ida na farko da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya gani a mafarki, ana buga masa misali cewar wannan rijiya da yake jan ruwa cikinta tamkar aiki ne da ya yi lokacin da Allah ya aiko shi ya zo ya zauna tare da al'ummarsa. Abubakar da ya zo ya karɓa, kamar ya karɓi Annabi ne a wannan aiki nasa na jan ruwa a wannan rijiya ɗin. Abin nufi, jagoranci da Annabi ya yi na al'umma, Abubakar shi ne ya zo ya karɓe shi. Wannan abin da mafarkin ke nuna mana kenan. Amma kuma cikin lokacin da Abubakar ya yi akwai karanci, shekara 2 kawai ya yi. Sai Umar shi kuma sai zo ya karɓe shi, ya yi shekara 9 a nan addinin musulunci ya watsu garuruka daban-daban na musulmai. Abu na biyu da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadithi ɗin, Annabi yana so ya yi ishara a kan jagorancin Abubakar da Umar. Yana so ya sanar da mutane cewa bayansa wanda zai zama jagora bayansa shine Abubakar, amma muddan Abubakar, lokacin Abubakar ba zai tsayi ba. To bayan Abubakar kuma wanda zai zama jagora na musulmai bayan Abubakar shine Umar, amma shi Umar lokacinsa zai tsayi, kuma za a buɗe garuruka daban-daban a shigar da musulunci, sannan za a samu ganima, daular musulunci za ta yi ƙarfi, za ta zama ta tsayu da kanta. To duk abin da ya gabata dai ishara ne akan jagorancin Abubakar da Umar. Sannan hadithin na gwada mana ingancin jagorancin Abubakar. Abin nufi, Abubakar jagorancin da ya yi yardajje ne gurin Allah, yardajje ne gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jagorancin da Umar ya yi yardajje ne gurin Allah, yardajje ne gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadithi din ya yi ishara. Shine malamai suka ce fi kulli hadha i'lamun bi khilafati Abi Bakrin wa Umara wa sihhati wilayatihima wa bayani sifatihima wa intifa'il muslimina biha. A cikin hadithin gaba ɗaya za mu iya fahimta cewar Annabi yana so ya sanar cewa Abubakar zai zo ya zama jagora bayansa, Umar kuma zai zo bayan Abubakar. Sannan jagorancin Abubakar da Umar jagoranci ne ingantarce, yardajje gurin Allah subhanahu wa ta'ala, yardajje gurin Annabi. Kamar yadda bayani ya gabata a baya, mafarkin annabawa wahayi ne, kamar wahayi Allah ke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin baccinsa cewa bayan ka gama jagoranci ya Rasulullah, ya Rasulallah, wanda zai zama jagora bayanka shine Abubakar, amma muddan da zai yi kaɗan ne. Sai bayan Abubakar, Allah yarda da shi, wanda zai zo bayansa shine Umar, amma zai ɗau lokaci yana jagoranci. A lokacinsa ne za a buɗe garuruka daban-daban a shigar da musulunci, daular musulunci ta ƙara ƙarfi, dukiya ya shigo, a yi aiki wa musulmai. Sannan kuma cikin hadithi ɗin yana bayyana mana siffan jagorancin Abubakar da kuma siffan jagorancin Umar, Allah yarda da su, da yadda mutane suka amfanu da jagorancin su gaba ɗaya. Wannan hadithi na uku kenan. Lura da lokaci ya ƙure, za mu takaita a nan. Abubuwan da muka faɗi daidai, Allah ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka saurara, Allah ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kurakurai, Allah gafarta mana. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida.